Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu inda muke karanto muku littafi mai suna Burin Zainab. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ku taɓa mana liking, wannan shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa akan shirye-shiryenmu. Littafin shahararriyar marubuciya wato Zulaihat Rano,
wanda Ummu Asha wadda aka fi sani da Akud Abuwa ta ɗauki nauyi. Mu kuma tashar Algaita Media za mu ci gaba da kawo muku shi.
Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin.
Please ya, don Allah ka daina yi min irin wannan maganar. Cuta fa ba mutuwa ba ce. Maganar Abban Fauzan kuma ka aje ta a gefe. In Allah ya so ya yarda, ba za ka mutu ba sai mun cika burinmu. Kar ka manta fa, Zi ce, Zi ɗin Khalil. Kai ne burina. Wani irin murmushi ya saki, ga dukkanin alamu da gani ka san yana shan azaba. Zainab kenan, duk abin da nake gaya miki gaskiya ne. Abu ɗaya nake so da ke shine kar ki manta da ni, ko da yaushe ki riƙa yi min addu'a. Amma maganar da nake gaya miki babu tantama a cikinta. Sauran rufe masa baki ta yi, hawaye na kwarara daga idanunta, jikinta babu inda baya rawa. Wannan wace irin magana ce ke?
To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba.
A cikin zuciyarta take maimaita wannan magana, wannan wace irin magana yake? Umma bata kai ga gama maganar ba sai ta ji aiki ya fara kalmar shahada. No, please yaya, don girman Allah kar kai min haka. No. Umma, don Allah ki ce masa kar ya mutu. Zainab take faɗin haka a gigice. Ita kanta Umma wadda take zaune a bakin gadon ta shiga ruɗani. Hankalinta ya yi matuƙar tashi sosai da yadda Khalil ɗin yake yi. Da sauri ta sake shi ta nufi kiran dakta, hankali tashe ta shiga ofis ɗin dakta tana faɗa masa halin da aiki yake ciki. Kusan a tare suka tura ƙofar, "Dakta, kada ku ɓata lokacinku domin na riga na san rai yayi halinsa, kuma na yarda da ƙaddara, hukuncin Allah maɗaukakin sarki kenan." Umma ce ta yi wannan maganar, jinjina ƙarfin hali suka yi irin na Umma. Da ƙyar suka lallashi Umma ta fita daga ɗakin akan za su duba su ga ko da sauran numfashi. A wannan lokaci kuwa Zainab tuni ta yi nisa akan kuka. Fita ta yi waje ta zauna dirshin ta dukufa tana famar kuka. Kimanin awa 2 cir suka ɗauke suna ta fama, amma ina. Duk da iya ƙoƙarin da suka yi, abin ya ci tura, domin kuwa Allah maɗaukakin sarki ya karɓi abinsa. Allahu Akbar, rai baƙon duniya. A lokacin kuwa Zainab tana ta famar aikin kuka, ta kasa matsawa ko da nan da can. Allah ya ji ƙan Ibrahim. Amma fa Umma akwai ƙarfin hali, da farko Umma har ta razana, amma da ta tuna cewa da rai da rayuwa duka na hannun Allah maɗaukakin sarki ne, sai ta natsu. Ta ci gaba da roƙawa aiki rahama tare da yi masa addu'o'in neman sassauci. Wani irin bugu ƙirjinta ya yi har kamar zai faso waje. Hannunta ta ɗaga wanda tintini ya daɗe da sagewa, da ƙyar ta iya furta "Ya Allahu." Kallon fuskar dakta kaɗai ya sanya ta faɗuwar gaba. Kyarma jikinta ya fara, da ƙyar ta iya jan ƙafarta ta ƙarasa ya zuwa gaban dakta. Kuka ta fashe da shi tana girgiza kai domin ba ta son jin abin da likitan zai gaya mata. Ranannin idanunsa ya zuba mata yana kallonta tsawon 'yan mintuna kaɗan kafin ya girgiza kai ya ce da ita, "Ki yi haƙuri." Yana faɗin haka ya nufi ofis ɗinsa. Ganin dakta ya tafi ne ya sanya ta nufi ɗakin da aiki yake. Tana tura ƙofar ta ga aiki lulluɓe da zanin da yake kan gadon, ruf an rufe shi. Buɗe baki ta yi tana son yin magana, amma wani abu ya zo ya tokare ta. Ƙiri-ƙiri ta kasa faɗin abin da take son furtawa. Hannunta ta sa ta ƙara cikume ƙirjinta tana nuna aiki. Wani irin duhu ne ya ziyarci idanuwanta wanda nan take ta silale a hankali ta faɗi zuwa ƙasa. Faɗuwar tata ta yi daidai da lokacin da Abba ya zo gurin. "Hasbunallahu wa ni'mal wakil," Abba ya furta. Da taimakon wasu likitoci aka kinkime ta ya zuwa cikin wani ɗaki domin ceto rayuwarta. Yana ganin an shiga da ita ya saurin shiga ɗakin. Wani jiri ne ya ɗebe shi tare da dafe bango yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kulli nafsin za'iqatul maut. Allah sarki Ibrahim."
Yau Allah ya amshe ka. Har sai da ya dawo hayyacinsa sannan ya nufi inda Umma take zaune kamar mutum butumi. Ba ta iya magana ko motsi. Shi kansa kasa magana ya yi, sannan ya dube ta tare da faɗin, "Ki haƙuri Habiba, ki ɗauki wannan a matsayin ƙaddara." Murmushi ta yi wanda ya fi kuka ciwo, sannan ta ce, "Ai tuntuni na ɗauki ƙaddara, kuma tuntuni na yi haƙuri. Tun ganin farko da na ma Khalil na san ba lallai ya kai labari ba. Tun daga wannan lokaci kullum cikin neman masa rahamar Allah Maɗaukakin Sarki nake, kuma alhamdulillahi da kunne na ji Ibrahim ya cika da kalmar shahada. Kuma na san zuwa kai don ka ce in yi haƙuri ya mutu ko? Na san ya mutu, malam. Haka ne, yanzu ina Zainab, a wani hali take ciki?" Ta ƙarasa tambayar tana miƙewa da sunan Allah. "Tana can, likitoci sun duƙufa kanta domin ta suma," malam ya ba ta amsa. Lokacin kai Ibrahim ya yi aka kai shi gidansa na gaskiya tare da rakiyar dubban jama'a. Halinka na gari ya fi ka, Allah ya sa can ya fi nan. An dawo gida ana ci gaba da amsar gaisuwa. Usman ya yi kuka tamkar ransa zai fita, ko da yake bai gama ba, domin duk idan aka zo gaisuwa sai ya zubar da hawaye na tausayin kansa da rashin aboki na gari mai amana. Tare da kukan zubar da hawayen samun madadin aiki a kansa, ya san abu ne mai matuƙar wahala. Duniyar ƙwallon ƙafa ma ta girgiza sosai da rashin Ibrahim Khalil, matashin haziƙin ɗan wasa mai farin jini a duniya. Ita kuwa Umma ko ƙwalla ba ta yi ba, sai dai kukan zuci wanda har ƙwarama ta yi nasarari domin yadda zuciyar take suya. Ta yi takaicin rashin ɗanta mai tausayinta mai taimaka mata. Kullum Umma cikin addu'a take tare da neman masa rahamar Allah Maɗaukakin Sarki. Kwanan Zainab 3 sannan ta farfaɗo da wani irin ƙara tare da faɗin, "Baka mutu ba aiki, wallahi baka mutu ba." Ta dubi mahaifinta tare da faɗin, "Abba, da gaske ne ya aiki ya mutu?" Kana ganin irin halin da take ciki da abin da take yi, za ka tabbatar da cewa ba ta cikin hayyacinta. Don haka abban nata ya ci gaba da yi mata addu'o'i yana tofa mata. Da haka har aka sami natsuwarta. Ƙara ware idanunta ta yi tare da duban abban nata, sannan ta ce masa, "Abba, bai mutu ba ko?" Daga murya ta yi mai alamun kuka tana faɗin, "Don Allah Abba, ka ce min bai mutu ba. Domin shi ne burina, idan ya mutu ina iya mutuwa. Abba, don Allah na roƙe ka, kar ka ce min ya mutu." Ki kwantar da hankalinki Zainab, ki natsu, ki ɗauki ƙaddara, addu'a za ki masa. Abba, me kake nufi? Kana nufin ya mutu? Girgiza kai ta yi ta ci gaba da cewa, ya aike bai mutu ba, domin ya ce ba zai mutu ba sai mun cika burinmu. Don haka yanzu zan je ɗakin da yake sai na ce masa ya ce ka ɗaura mana aure, ina son sa a haka. Ƙwalla kawai Abba ya share na zallar tausayin Zainab domin yana ganin tamkar ta haukace. Kina son ganinsa? Eh, ta amsa da sauri. To sai kin natsu. To ai na natsu Abba, za ka kai ni wajensa? Eh, zan kai ki wajensa Zainaba, amma sai kin yarda da ƙaddara. Wace ƙaddara Abba? Ƙaddara wadda Allah ya ɗora miki. Ƙaddara Allah ya ɗora min Abba? Ta yi tambayar tana dube-dube. Girgiza kai Abba ya yi cikin tausayin Zainab, tabbas Zainab ta fara rasa hankali domin wannan maganar da take yi ba irin ta masu hankali ba ce. Abba, ka yi shiru, faɗa min mana, ba ka ce natsu ba? To ai na natsu. Gyaɗa kai Abba ya yi sannan ya fara magana, kin san dai yadda da ƙaddara mai kyau da mara kyau yana cikin imani ko? To ki yarda Allah da ya baki Khalil ya amshi abinsa, yau kwana 3 kenan da Khalil ya amsa kiran Allah Maɗaukakin Sarki. Ya mutu Abba, me yasa ya mutu ba tare da ya bari burinmu ya cika ba? To ni yanzu wa zan aura? Shi kaɗai nake so a duniya. Sam Abba ya kasa jure halin da Zainab take ciki, sai hawaye kawai yake fitarwa. Haka kuma sauran jama'ar da suke ɗakin. Zuciyoyinsu sun tsinke, tausayi da tsoron Allah ya ƙara shigar su. Allurar bacci ma'aikatan asibitin wata daga cikinsu ta zo ta yi mata, ko kafin Zainab ta yi bacci sai da ta ci gaba da surutanta. A time ɗin da Zainab ta tashi daga bacci jiki ya yi sauƙi domin babu wannan sambatu, sai dai kuka da ta tashi tana yi.
A kwana 6 ana gobe za a yi sadakar bakwai aka bawa Zainab sallama. Alhamdulillahi, domin jikinta ya yi sauƙi, da taimakon addu'a aka samu ta dawo daidai. Amma sunan aiki ya ƙi fita daga bakinta, koyaushe cikin tagumi take da tunani da kuma salloli da addu'o'i saboda aiki. Zainab duk ta bi ta fita daga hayyacinta, ba ta ƙaunar magana da kowa ko da kuwa Umma ce. Alhamdulillahi, sauƙi ya fara samuwa a wajen Alhaji domin ya fara gane mutane, sai dai maganarsa ba ta wuce Zainab. Dan sosai yake samun kulawa a wajen Dr. Asmad. Tsakanin mami da daɗi gaisuwa ce kaɗai, sau ɗaya yake amsawa a kullum. Duk abin da za a yi Fatima yake sanyawa. Ɗan zaman da suka yi, Fatima ta kula sosai an sami canji a wajen mami. Sai dai shi daɗi bai kula da wani canji da aka samu ba, sai ma tsanarta da ya ƙara yi da kuma haushinta da yake ji. Zaune suke a cikin ɗakin, Alhaji na shan farfesun kayan ciki wanda Anti Amina ta masa. Dadi ya dube su ya yi gyaran murya sannan ya ce, "Idan an sallami Alhaji Rano zan koma in ɗan huta. Da Spain na so in je in huta. Amma tunda muna nan gwara na je Rano." "Yauwa daɗi, dama ina so zan je gaisuwa. Wani ɗan bal da ke Rano ya rasu sati ɗaya da ya wuce. Na ji rasuwar mutumin nan sosai, zan je in yi gaisuwa. Ke Fatima, ba dai aiki ne ya rasu ba?" Alhaji ya yi tambayar yana aje plate. "Eh, shi ne ya rasu wallahi yaya." "Allah sarki, Allah ya ji kansa." Sosai Alhaji ya ji mutuwar aiki. Ni ne naku Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita, nake mana fatan mu kwana lafiya. Kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Ku taɓa mana liking, wannan shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa akan shirye-shiryenmu.